Daga cikin yaran manzon Allah, Zainab ita ce babba, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aurar da ita tun kafin ya samu manzanci. Ta yi aure kafin a ba ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzanci, qabla al-bi'sa. Mijinta shine Abul Asi bin Rabi'. Kusan duka malaman tarihi sun tabbatar da wannan, kuma akwai hadisai masu ɗimbin yawa waɗanda aka samu, waɗanda suka yi magana, suka yi bayani game da labarin Zainab, Allah ya ƙara mata yarda. Misali, al'imamu Zahabi a littafin Siyaru a Alamin Nubala, a mujallar na farko, shafi na 331, ya yi magana akan Zainab game da auren da ta yi da Abul Asi, sihiru Rasulillah, surikin manzon Allah. Abul Asi shine surikin Annabi sallallahu alaihi wasallam na farko, zauju bintihi Zainaba, shine mijin Zainab, yarinyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tana yiwuwa ka taɓa jin wani hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah sai ya ɗauki yarinya, akwai wata jikarsa, yana ɗaukanta, idan zai yi sujuda sai ya aje. Ita wannan yarinya da ake kiranta Umamatu, yarinyar Zainab ce. Baban nata shine Abul Asi, asalin sunansa Laqitu, to amma ya fi shahara da Abul Asi bin Rabi' ibn ukhti Ummul Mu'minin Khadija. A lokacin da Zainab ta kai aure, ita Khadija tana da yar uwa ana kiranta Halatu bintu Khuwailid, kamar yadda ake cewa Khadijatu bintu Khuwailid, Halatu bintu Khuwailid. To ita yar uwar Khadija matar manzon Allah, ita Halatu, ita ce mahaifiyar Abul Asi, ita ce mahaifiyar Abul Asi. Saboda haka lokacin da auren Zainab ya taho, sai ta samu manzon, ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita Khadija ta ce tana son a haɗa auren zumunci tsakanin ‘yarta Zainab da ɗan ‘yar uwarta Halatu, wato shine Abul As, wanda ya nuna maka cewa auren zumunci yana da asali a tarihi. Ta roƙi manzon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da dama, kuma Allah ya daidaita tsakanin Zainab da Abul Asi, aka yi wannan aure. To auren an yi shi kafin manzon Allah ya samu annabci, kafin ya samu manzanci. Ana nan sai gashi Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ba shi manzanci. Manzon Allah yana samun manzanci, ‘yarsa Zainab ta karɓa nan take, babu wani jinkiri. Nan take ta karɓi addinin musulunci. Walam ya'tanik zawjuha al-islam mubtagira, mijinta bai karɓi addinin musuluncin ba, shine Abul Asi. Ita Zainab ta karɓi addinin musulunci, amma mijinta bai karɓi addinin musulunci ba. Al'amura suka yi tsanani a garin Makka, har ta kai ga aka sako yaran manzon Allah waɗanda suke auren yaran Abu Lahabi. Abu Lahabi ya tilasta yaransa suka saki yaran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qurayshawa suka ce ma Abul Asi, kai ma ya kamata ka saki matarka, ka saki Zainab. Walakin Abul Asi aba zalika li farati hubbihi laha. Amma Abul Asi bai yadda ya saki Zainab ba saboda tsananin soyayya da take tsakaninsu. Kuma duk wannan lokaci ita Zainab tana ta ƙoƙarin kiran mijinta zuwa ga addinin musulunci, wato amilu zalika minhu, tana fatan mijinta zai karɓi addinin Allah. Li'annahu lam yu'thir anhu ada'an aw adhiyatan li rasulillah. Duk tsawon lokacin da Abul Asi yake zama a kafirci, bai taɓa ɓatanci ga manzon Allah ba, kuma bai taɓa bayyana ƙiyayyarsa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Saboda haka sun zauna a haka. Ita Zainab tana musulma, mijinta kuma yana kafir.
A wannan lokaci musulunci bai hana hakan ba, halal ne. Idan ka dubi tarihin da malamai suka bayyana, al-Imam Zahabi ya ce wa kana min tujari Quraish wa umana'ihim, mijinta yana daga cikin attajirai na Qurayshawa, yana cikin attajirai waɗanda suna da ƙwarewa ta wajen kasuwanci, ya ƙware ta wajen kasuwanci kuma yana da amana. Saboda haka Qurayshawa suna ba shi kayansu yana musu fatauci. Kwatsam sai ga yaƙin Badar ya zo, za a tafi yaƙin Badar. Abul Asi babu yadda zai yi, dole sai ya shiga. Yana cikin sojoji da suka yaƙi musulmai. Surikin manzon Allah ya taho yaƙi da shi. Kuma abin da ya faru kenan, bayan an gama yaƙin Badar, Allah ya ba wa musulmai nasara, aka kama fursunoni kuma cikinsu har da Abul Asi. To Aisha ta ba da labari, Allah ya kara mata yarda. Hadisinta yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 2692. Bayan an gama yaƙin Badar, lamma ba'atha ahlu Makka fi fida'i asrahum, mutanen Makka suka tara dukiya suna ta turowa Madina ana fansar 'yan uwansu, 'yan uwansu waɗanda aka kama a matsayin fursunoni. Saboda haka sai ɗan uwa ya aiko dukiya don a fanshi ɗan uwansa. To shi Abul Asi ba shi da wata gata in banda matarsa Zainab, Zainab yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya nuna cewa kamar tilasta shi aka yi ya fito yaƙin saboda ba shi da hali, ba shi da hali. Aisha ta ce ba'athat fihi bi qilada laha kanat inda Khadija, sai ta aiko da sarkan wuya. Zainab sai ta aiko sarkan wuya wanda dama can lokacin da aka ɗaura auren tsakanin Zainab da Abul Asi, sai Zainab ta ɗauki wannan sarkan wuya ta ba ma Khadija, ta ɗauki wannan sarkan wuya ta ba ma Zainab ‘yarta a matsayin wato gudunmawanta ga aure. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san wannan sarka tunda matarsa ce ta bayar da shi kyauta, kaga ya riga ya san sarka. Shine Aisha ta ce lokacin da aka kawo sarkan, ka duba dai Zainab a maimakon ta aiko ma Annabi cewa a sake mijina, ta riga ta sani yaƙin ba wai hakkin manzon Allah ba ne, al'amari ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka sai ta ba da iya abin da za ta iya, shine ta ɗauki wannan sarƙa ta aiko a matsayin abin da za a fanshi mijinta, tana son ta fanshi mijinta. Falamma ra'aha Rasulullah, Aisha ta ce a lokacin da manzon Allah ya ga wannan sarƙan sai tunanin Khadija ya dawo masa. Kuma a wannan lokaci ka san Khadija ta riga ta rasu, tunda an riga an yi hijira an dawo Madina har an yi yaƙin Badar, kaga Khadija ta rasu. Saboda haka da ya ga sarƙan, raqqalaha riqatan shadida, manzon Allah sai tausayin Zainab ya kama shi mai tsananin gaske. Tausayin ya kama shi, tausayi mai tsanani, har a ce Zainab za ta aiko wani abu saboda a fanshi mijinta, kuma iya abin da ta mallaka kenan. Shine sai manzon Allah ya ce in ra'aytum an tutliqu laha asiraha, in kuna ganin za ku iya sake mata fursunanta, wa taruddu alaiha alladhi laha, in kuna ganin za ku iya mayar mata da sarƙanta, to da zan so haka. Kaga manzon Allah bai tilasta sahabbai ba shi ma, saboda ai fursuna ne, an riga an kama shi a yaƙi kuma ya faɗa rabon wani. Manzon Allah ba zai tilasta shi ya ce ka sake min suriki ba. Manzon Allah ya ba su zaɓi ya ce in kuna ganin za ku iya to zan so haka. Faƙalu na'am, suka ce kware ko ya Rasulallah. Saboda haka suka sake mijinta shine Abul Asi. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi, wa akhadha alaihi aw wa'adahu an yukhalliya sabila Zainab ilai. Ina so ka min alkawari idan ka koma Makka ka turo min yata, in ji manzon Allah. Idan ka koma Makka ka turo min Zainab. Wa ba'atha Rasulullahi Zaid ibn Harisa, manzon Allah sai ya tura Zaid ibn Harisa da kuma wani mutum daga cikin Al'ansar, ya ce kuna bi batni ya ajaja hatta tamurra bikuma Zainabu.
Idan kun tafi, domin akwai iyakar da musulmi ba zai tsallaka ba. A wannan lokaci akwai iyakar da in musulmi ya tsallaka, to zai fada hannun mutanen Makka. To wani kwari na nan da ake kiransa Ya'jaj. Manzon Allah ya ce, idan kun je ku tsaya a gurin, idan Abul As ya turo Zainab sai ku karɓe ta. Fatashabaha hatta ta'tiya biha, ku taho da ita ku kawo min. To shine al-Imam Zahabi a littafin Siyaru A'lamin Nubala ya ce wa atlaquhu, saboda haka sahabbai suka sake mijinta Abul Asi. Fa akhadha alaihi an-nabiyyu an yukhalli sabila Zainab, ya ɗauki alkawari zai fita hanyar Zainab, Zainab za ta dawo Madina tunda musulma ce. A zaman da take a Makka tana cikin almustad'afina minan nisa'i, waɗanda Allah madaukake magana game da su a cikin Alkur'ani. Akwai mata musulmai waɗanda ba su da halin su hijira, Zainab tana cikinsu saboda mijinta matalauci ne, le'un kodago yake, wato jinga ake da shi, ya yi kasuwanci a bashi kafin na ya samu abin da zai ci. To akwai kuma kamar mahaifiyar Abdullahi bin Abbas, matar Abbas, ita ma musulma ce, mijinta kuma fa Abbas a lokacin kafiri ne. Duk suna ciki waɗannan mata da dama waɗanda ke zama a Makka ba da son su ba. Wastaktamahu nabiyyu zalika falamma qadima Abul Abbas Makka, a lokacin da ya alkawari ga Annabi Muhammad, shi Abul Asi ya yi alkawari ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda haka yana isa Makka, fa amaraha bil luhuqi bi abiha, sai ya ce ma Zainab, to lokaci yayi da zaki je wajen babanki, ki shirya ki tafi Madina. Al-Miswar bin Makhrama, sahabi manzon Allah, akwai hadisin da ya kawo yana Sahihul Bukhari, babu shuruti fi nikah, cewa ana iya sharadi ga zaman aure. Akan haka ne al-Imam Bukhari yayi babi sai kawo hadisin, shine hadisi na 3523. Al-Miswar bin Makhrama ya ce asnan nabiyyu ala Abil Asi, manzon Allah sai da ya yaba ma surikin shi ɗin nan Abul Asi bin Rabi, manzon Allah ya yaba mishi fi musaharatihi khaira, game da surukantar da yayi ga manzon Allah, annabi ya yaba mishi, yana cewa haddathani fa sadaqani wa wa'adani fa wafali, ya min magana ya gaya min gaskiya, ya min alkawari ya cika. Saboda haka manzon Allah yana yabonsa. Wa kana qad wa'ada an-nabiy an yarja ila Makka ba'da waqa'ati Badr, yayi ma annabi alkawari bayan yaƙin Badar idan ya koma Makka, fa yab'athu ilaihi bi Zainab ibnatihi, zai turo masa Zainab ta dawo Madina. Fa wafa bi wadihi, sai ya cika alkawari, yana isa Makka ya ce ma Zainab, shirya ki tafi ga babanki. Kaga ya cika alkawarinsa. Wa faraqaha ma'a shiddati hubbihi laha, duk da tsananin so da yake tsakaninsu, amma ya ce ta tafi Madina. Fa tajahaza, saboda haka sai ta shirya kaya. Fa qaddama akhu zawjiha Kinana, yana da wani dan uwa sunan shi Kinana bin Rabi. Shi Abul As bin Rabi akwai kaninsa Kinana bin Rabi ibn khalatiha. Saboda haka ya kawo raƙumi aka ɗora ta, farakibat, sai ya haɗa ta da wannan kanin nata akan shi zai kawo ta iyakar ƙasar kafirai da ta musulmai, wajen da Zaidu bin Harisa shi kuma zai karɓe ta ya ƙarasa da ita Madina ya kai ta ga manzon Allah. Wanda ya zo cikin Aunul Ma'bud, mujalla na 7, shafi na 284. Malami ya ce ashe kenan larura in ta kai larura, mace tana iya tafiya da wanda ba maharaminta ba. Kaga larura ta kai makura, Zainab za ta yi tafiya da wanda ba maharami ba, za ta tashi daga Makka ta zo Madina da ɗan uwan mijinta. Ɗan uwan miji ba maharami ba ne, amma larura ta kai saboda babu wata hanya, babu wata mafita, babu wani wanda zai iya ɗaukan ta ya kawo ta Madina ɗin in ba shi ba, saboda jarumi ne mai ƙarfin hali. Wa akhadha qausahu wa kinanatahu naharan, saboda haka da rana katau ya ɗauki kwari da baka ya ɗibi kifiyoyinsa. Fa kharaju fi talabiha, ya kama hanya tana raƙumi yana tafiya.
Mutanen Makka kuma ba su yarda ba, wannan abin kunya ne gare su. Saboda haka sai suka turo tsageru waɗanda za su hana wannan tafiyar. Ya za a ce ‘yar manzon Allah ta bar Maka da rana katau? A ba zai yiwu ba. Saboda haka suna da ya ga sun taho, fa baraka kinanata wa nasar kinanata. Saboda haka ita Zainab tana kan rakumi, shi kuma sai ya durkusa, ya ɗauko kwarinsa, ya zuba kifiyoyi a gabansa, ya ce bismillah. Ya ce sai dai kwanansa ya ƙare, amma sai ya kai ta. Kuma kowa hakan ma ba musulmi ba ne, saboda amana, saboda matar ɗan uwansa ne, kuma amana ce, zai kai ta ga mahaifinta. To duk da haka dai akwai wanda ake kiransa Habbaru bin al-Aswad, ya taho da mashi, ya soki raƙumin da ita Zainab take kai. Saboda haka sai ta faɗo. Da ta faɗo sai ta yi rauni. Shine suke ce masa, wallahi la yadnu ahadun illa wada'tu fihi sahma. Yana ce musu, wallahi duk wanda ya matso sai na kashe shi, sai na harbe shi da kifiya. To Abu Sufyan ya taho gurin. Abu Sufyan a lokacin duka dai yana kafiri, Allah ya kara masa yarda. Lokacin da ya taho ya ce, kufa ayyuhar rajulu anna nablaka. Ce ya kai wannan mutum, ka daina harbi, hatta nukallimaka, ka dakata mu zo kusa mu yi magana da kai, za mu gaya maka magana. Fa kafa, saboda haka sai ya daina, saboda Abu Sufyan babban mutum ne a garin Makka. Saboda haka sai shi Kinana ya dakata. Fa kala, sai ya ce masa, innaka lam tusib, baka yi daidai ba, ka yi kuskure, in ji Abu Sufyan. Me ya kuskure na? Sai Abu Sufyan ya ce, kharajta bil mar'ati ala ru'usin nasi alaniyatan, ka fito da yar manzon Allah da rana katau za ka bar Makka. Wa kad arafta musibatana wa nakbatana, ka riga ka san musibar da take tsakaninmu da Muhammadu, ga yaƙi da ke ta aukuwa, domin abin ya faru bayan an gama yaƙin Badar. Saboda haka mutanen Makka na cike da fushi, an kashe musu manya. Ya za a yi a ce ga 'yar Muhammadu ta bar gari da rana? Wa ma da kala alaina min Muhammad, kai ka san musibar da ta same mu saboda zuwan Muhammadu. Gida ɗaɗɗaya ne a garin Makka, ba a kuka, an yi rashi, mutane sun mutu saboda yaƙin Badar. Sannan ka fito da yarsa da rana za ka bar gari. Fa yazunnu nasu anna zalika min zullin asabana. Ai mutane duniya in ta ji za ta ce a lallai Qurayshawa makaskanta ne. Kaga su suna ganin abin kunya ne a fita da yar Muhammadu da rana. Saboda haka su ba su ga hakan ya dace ba. Shine sai Abu Sufyan ya ce masa, wala amri ma bina bi habsiha an abiha min haja. Kar ka ɗauka mun damu da ita, ba mu damu da yar Muhammadu ta koma gare shi ba, amma damuwar za a kushe mana, za a ce mu matsorata ne. Mun tafi har mun tafi Madina, an yi yaƙin Badar, an kashe mana manya, ga yar Muhammadu ta bar Makka da rana ka tau. Saboda haka abin da muke so da kai, irji biha, ka koma. Hatta idza hada'atil aswatu, idan sauti ya lafa, hankali ya kwanta, wa tahaddasa nasu anna radadnaha, duniya ta ji labari an nemi a fita da Zainab mun hana. To kaga duniya ta san mun yi ƙoƙari. Ce to duniya ta san mun yi ƙoƙari. Fasal, sai ce fasal sirran, sai ka saɗaɗa a ɓoye, sai ka fita a cikin dare, wa alhiqha bi abiha, sai ka kai ma babanta. To ka ji damuwarsu kenan. Saboda haka sai ya koma. Fa fa'ala wa kharaja biha ba'da layalin, bayan an samu wasu kwanaki ya fito da Zainab, wa sallamaha ila Zaidin wa sahibihi. Ya iso kan iyaka ya tarar da Zaid bin Harisa da kuma wani mutum daga cikin al'ansar waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aike su. Saboda haka ya mika Zainab gare su. Fa qadima biha, suka iso Madina, suka mika wa manzon Allah. To kaga kenan an samu rabuwa tsakaninta da mijinta daga yaƙin Badar. Falamma kana qabla al-fath, an samu shekaru masu yawa kafin a yi fathu Makka, Kharaja Abul Asi tajiran ila Sham. Sai shi Abul Asi mijin Zainab ya sake fita, ya tafi fatauci yankin Sham. Ya tafi da dukiya wa malin kasirin li Quraishin, duk na Qurayshawa ne. Ya tara dukiyarsu ya tafi fatauci. Falamma raja'a, yana dawowa, to matsalar ita ce duk wanda ya tafi Sham idan zai dawo sai ya bi ta yankin Madina, ko Madina ta musulmai ce, shi kuma bai musulunta ba. Saboda haka yana dawowa sai kicibis da sojoji, dama an tura su yaƙi, an tura su yaƙi, annabi ya tura su, ake ce ma sariya. Fa asabu ma ma'ahu, suna ganin Abul Asi suka ce ai shikenan mun samu ganima. Aka bi shi a guje fintin kawai tsere, amma dukiyar sai ya batta, domin ba zai iya tafiya da dukiyar ba. Saboda haka suka kama dukiyar, amma shi kam a ajazahum haraban, Allah ya taimake shi ya gudu. Faqadimu biha, saboda haka suka iso Madina bima asabu, dukiyar Abul Asi surikin manzon Allah ga tana a hannunsu. Wa aqbala huwa fil layli, shi kuma sai ga cewar to ya wuce Maka abu ne wanda bai wato bai ma kamata ba, tunda dukiya dai ba tashi bace, dukiyar mutanen Makka ce, su suka hada suka bashi, gashi yanzu musulmai sun ƙwace dukiyar ta zama ganima. Sai ya ga cewar abin da ya fi dacewa shine ya taho Madinan shi ma. Saboda haka sai ya shigo Madina a cikin dare, hatta da kala ala Zainab, ya taho yana bincike ina gidan Zainab, aka gaya mar sai ya shiga. Ya zo ya samu Zainab, fastajara biha, ya ce to kin ji faga bala'in da ya same ni yanzu kuma, na karɓi kayan mutane mun je fatauci, ina dawowa musulmai sun ƙwace, yanzu ba yadda za a yi in koma Makka, ba yadda za a yi in koma Makka ba dukiyar mutanen nan, saboda haka ke kaɗai za ki iya taimako na. Zainab ta ce ba komi. Fastajara biha fa ajaratu. Falamma kana annabi sallallahu alaihi wasallam, gari ya waye ana sallar asuba, wannan su fi salati subhi, Zainab tana sahun mata a can baya, sai ta ce ayyuhan nasu, ta daga murya, ya ku mutane, inni Zainabu bintu Rasulillah, ni ce Zainab yar manzon Allah, wa inni qad ajartu Abal Asi, ni kuma na ba ma Abul Asi mafaka. Sai ta faɗi haka. To duk gari babu wanda ya san ma Abul Asi ya kwana garin. To falamma faraga nabi min salati, annabi yayi sallama, sai ya ce ayyuhan nasu, ya ku mutane, innahu la ilma li bi hadha, wallahi ban sani ba. Manzo Allah ya ce ni ban san Abul Asi yana garin nan ba, hatta sami'tu, da ni da ku duk yanzu muke jin magana. To kun ji abin da ta faɗa, kuma kun san dokar Allah, domin dokar Allah ita ce masallacin nan gaba ɗaya da a ce mutum ɗaya zai ce ya ba ma wani kafiri mafaka, matuƙar musulmi ne, to duk musulmin duniya dole su yadda. Wannan ita ce ka'idar Allah. Saboda ka idan musulmi ɗaya ya ba da mafaka ga kafiri, to duk musulmai wannan hukunci ya hau kansu. Shine sai manzo Allah ya ce wa annahu yujiru alal muslimina adnahum, komi kasawar musulmi idan ya ba da mafaka ga kafiri, magana ta gare. Wannan yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2819. Manzo Allah ya ce don haka Abul As ya samu mafaka tun da an samu musulmi wanda ya bashi tsaro. Manzon Allah sai ya ce to a kirawo sojojin da suka samu dukiyarsa ɗin nan. Su ba wai annabi ya ce su maida ba ne, nan ma roƙon su yayi. Inna hadha ar-rajul minna haisu qad alimtu. Manzo Allah ya ce to kun ga wannan mutumi ko riga kun san tsakaninmu da shi. Yana gaya wa musulmai ko riga kun sani, wato suriki na ne. Wa qad asamtu lahu malan, gashi kun samu dukiya tashi, dukiyar kuma ba tashi bace, ta mutane ce. Wala tuhsinu fa in tuhsinu wa tarudduhu, in za ku kyautata, kaga annabi ya ba su kenan zabi, in kun ga dama, tun daga ganima ce kuma tasu ce, in kun ga za ku iya kyautatawa to kuma da masa wannan dukiya. Fa inna nuhibbu zalika, mu muna son haka, in ji manzon Allah. Wa in abaitum, in kun ki, fa huwa fai'ullahi, ganimar Allah ce, fa antum ahqqu biha, kuma ku ke cancantar ku riƙe abinku. Kaga manzon Allah ya tabbatar in kun yadda wannan kun kyautata mana, in ma ba ku yadda ba ba ku yi laifi ba. Suka ce a bal na rudduhu, tunda dai wannan magana Annabi ka faɗa kuma ka nuna kana so, fa inna nuhibbu zalika, za mu mayar masa da dukiyarsa. Saboda haka sai aka ba shi dukiyar shi. Annabi yana da hikima ƙwarai. Zai yi wuya ka samu mutum wanda yake da rabin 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 halin manzon Allah. Manzon Allah yana da hikima. Wannan hikimar ita ce ta yadda zai sa wannan surikin nasa ya musulunta. Ai a gwada mar halin kirki, ba halin tsiya ke sa mutum ya karɓi addini ba, halin kirki. Yana gani gashi yarsa ta ba shi mafaka, ga manzon Allah ya taimaka mar an mai da dukiya, sai gashi ya fito da rana katau a tsakiyar Madina yana tafiya da dukiyarsa ya tafi Makka, babu wanda ya dame shi. Zahaba bihi ila Makka, babu wanda ya tozarta shi. Yana zuwa Makka, fa'adda ila kulli zimalin malahu, ya kai ma wannan dukiya, to kai ga naka dukiya, kai ga naka dukiya, kai ga naka, kai dama kana bi na bashi, to na biya. Sai da ya gama sai ce, ya ma'ashara Quraishin, ya ku Quraishawa, hal baqiya li ahadin minkum indi shay'un, shi akwai wanda hakkinsa, wani hakkinsa yake wuri na? Qalu la, suka ce ba komi. Har ma suke masa addu'a, fa jazakallahu khairan, Allah ya saka maka da alheri, ai ka iya kasuwanci, ai ba laifi, saboda bai danna dukiyarsu ba. Sai ya ce musu, to fa inni ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ni na shaida cewar ba abin da ke cancanta a bauta ma sai Allah, kuma na shaida cewar Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne. Sai ce, wallahi na rantse muku da Allah, ma mana'ani min al-islam indahu, ba abin da ya hana ni musulunta tuntuni, illa khawfu an tadhunnu anni innama aradtu akla amwalikum. Ina tsoron inda na musulunta a da za ku ce ai dama na musulunta ne don in danna dukiyarku, saboda akwai dukiyarku a hannuna. Amma kadima ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ya musulunta kafin a kai ga sulhun Alhudaibiyya tsakanin musulmai da mutanen Makka da watanni 5. To saboda haka da ya musulunta ya taho, sai manzon Allah ya mayar masa da matar shi. Yana zuwa Madina sai aka mayar masa da matarsa. Kenan ba'da sittati a awamin, bayan shekara 6. Idan ka ce shekara 6, ai daga yaƙin Badar ne, daga lokacin da aka ce ya dawo da Zainab zuwa lokacin da ya musulunta, shekara 6. To kuma lokacin nan da Annabi ya ce mara ya dawo da Zainab, manzon Allah ya mar sharaɗi, Allah ya karaba kar ka kusance ta ma dama mushrikan, matuƙar yana kafiri kar ya kusanci Zainab. Tabin ya auku a watan Almuharram, shekara ta 7 daga hijirar manzon Allah. Kaga an samu shekara 6 tsakanin yaƙin Badar da kuma lokacin. Ita Zainab Allah ya karɓi ranta shekara ta 8, saboda ta riga manzon Allah rasuwa. Wato kenan bayan Annabi ya mayar da aurenta da shekara guda ta rasu. Shi ma Abul Asi ya rasu a bayanta da ɗan lokaci kaɗan. Saboda haka duk suka rasu suna musulmai. Allah ya nufa ya karɓi addinin musulunci kafin mutuwar shi. To akwai wannan da ake ce Mahabbaru bin al-Aswad, wanda wato ya yi dalilin faɗowar Zainab daga kan raƙumi. Kuma faɗowar Zainab ɗin nan, tun da ta faɗo daga lokacin ta kama jinya har Allah ya karɓi ranta. Saboda haka sai zama mutuwar shahada ce. Tana hanyar dawowa, suna hanyar dawowa, waɗannan tsageru na Makka, mutanen Makka suka tura su don a tozarta ta. A dalilin haka ta faɗo daga kan raƙumin, faɗo wannan ta yi rauni, shine take ta jinya har Allah ya karɓi ranta. To shi wannan Habbaru ɗin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji haushinsa ƙwarai saboda ta'adin da ya yi ma Zainab. Akwai hadisin Abu Huraira wanda Abu Huraira ke cewa ba'atha Rasulullah wa kuntu fihim. Hadisin yana Musnadul Imam al-Bazzar. Manzo Allah ya tura mayaka, ya ce musu, in laqitum Habbar ibn al-Aswad, idan kun haɗu da Habbaru ɗin nan da kuma Nafi'u bin Abdi Amrin, suna cikin waɗanda suka cutar da Zainab ɗin. Manzon Allah ya ce, fa ahriquhuma, sai ku ƙona su.
Kana nakasa su ne waɗanda suka ingiza ainihin raƙumin da Zainab take kai, wanda har ya kai ga ta faɗo hina kharaja, falam tazal babinatan hatta matat. Al-Imam Zahabi ya ce bata gushe ba, jinya take har Allah ya karɓi ranta. Manzon Allah ya ce in laqitumuhuma, in kun haɗu da mutane biyu ɗin nan, faqtuluhuma, ku kashe su, fa innahu la yanbaghi li ahadin an yu'azziba bi azabillah. Kafin su fita sai manzon Allah ya ce idan kun haɗu da su kar ku ƙona su, ku kashe su, saboda ba mai ikon azaba da wuta sai mahaliccin wuta, sai dai Allah. Kuma wannan yana cikin Dalailun Nubuwa na al-Imam al-Baihaqi. Inna Rasulullahi lamma qadima al-Madina, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iso Madina, kharajat ibnatuhu Zainab, Zainab yarsa ta fito, turidu an talhaqa bi abiha mukhtafiya, za a kawo ta wajen babanta a ɓoye. Fa adrakaha Habbar bin al-Aswad wa Nafi'u bin Qais al-Fihri, da Habbar bin al-Aswad da kuma Nafi'u bin Qais, waɗannan suka haɗu da ita Zainab. Farawwa'aha bir rumhi wa hiya fi haudajiha hatta sara'aha, suka yi ta razana ta da mashi har sai da ta kai ga ta faɗo daga kan wannan raƙumin. Akwai bukka da aka ɗora a kan raƙumin wanda shi ake kira alhaudaj, sai da ta faɗo ta yi rauni. Wa alkan ma fi batni hadama, tana da juna biyu, ta yi ɓari saboda wannan faɗuwar da ta yi. Wa uhuri kaddaman, ta dinga zubar da jini, ta dinga zubar da jini. Wanda ya zo cikin Sunan Abi Dawud, babu karahiyati harkil aduwi bin nar. Yana Sunan Tirmizi, babu ma ja'a fi nahyi an qatlin nisa'i was sibyan, hadisin Abu Huraira. Abu Huraira ya ce ba asana Rasulullahi fi ba'thin, Annabi ya taba tura mu mu tafi yaki. Faqala, sai ya ce in wajadtum fulanan wa fulanan, idan kun haɗu da wane da wane, li rajulaini min Quraishin, dukkan su Qurayshawa ne. Manzo Allah ya ce fa ahriquhuma bin nari, ku kona su da wuta. Summa qala hina aradna al-khuruja, a lokacin da muka yi nufin za mu fita, sai Annabi ya kira mu, sai ce inni kuntu amartukum an tuharriku fulanan wa fulanan bin nar, da na ce in kun haɗu da wani da wani ku kona su, to yanzu na canza hukunci. Wa inna nara la yu'azzibu biha illa Allah, ita wuta ba mai ikon azaba da ita sai Allah. Fa in wajadtuhum tumuhuma, idan kun haɗu da mutum biyu ɗin nan, faktuluhuma, ku kashe su kawai, ba sai kun kona su ba. To sannan akwai hadisin Abdullahi bin Abbas wanda ya ruwaito wannan, akwai hadisin Hamza bin Amrin al-Aslami wanda shi ma ya ruwaito wannan. Wato abin da ya faru, duk sa'ilin da manzon Allah zai tura mayaka, duk sa'ilin da za a tura mayaka yaƙin da Annabi bai tafi ba, shi ake kira asariya. To sai Annabi ya ce a tafiyar kuɗin nan in kun haɗu da mutum biyun nan ku kashe su, saboda ta'addancin da suka yi ma Zainab. Wannan ya zo cikin littafin tarihin Ibnu Abdul Barri, Kitabul Isti'ab, mujallar na 4, shafi na 609. Ana nan Habbaru ɗin nan da ya yi wannan ɗanyen aiki ga Zainab, sai ga ya musulunta shi ma. Labarin yana Kitabul Musamman Alhafiz Abdulrazak, hadisi na 9417. Haka nan Umdatul Qari, sharhin Sahihul Bukhari, mujallar na 14, shafi na 219. Kamar Ibnu Sa'adin a littafin Tabaqatul Kubra, mujallar na 9, shafi na 91, ya kawo labarin cikakke yanda al'amari ya auku. Don akwai labarin da Az-Zubairu bin al-Awwam, Az-Zubairu bin al-Awwam yana cikin al'ashara al-mubashsharun bil janna, mutane 10 waɗanda Annabi ya musu albishir za su samu aljanna, Allah ya kara musu yarda. Az-Zubair bin al-Awwam ya ce ma ra'aitu Rasulallah zakara habbaran qattu illa tagayyaba alai. Ban taɓa ganin manzon Allah ya kira sunan Habbaru ba face sai wato fuskarsa ta canza, sai ya nuna fushi saboda abin da Habbaru ya yi ma Zainab. Ya ce wala ra'aitu Rasulallah ba afa sariya qattu. Tun da wannan abin ya auku, duk sojojin da Annabi zai tura yaƙi, to sai ya ce musu in zafirtum bi habbarin, in kun haɗu da Habbar, in kuka iya kama shi, Faqta'u yadayhi, ku yanke hannuwansa, wa rijlaihi, da kafafunsa, yana da rai tukun. Thumma buribu unuqahu, sannan ku filla kansa. Zaka ce wannan hukunci yayi tsanani, hukuncin Allah ne, hukuncin Allah ne, don hukuncin dan fashi kenan wanda ya zo a cikin Alkur'ani. Duk mutumin da zai datse hanya, duk mutumin da zai cutar da matafiya, to wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa. A yanke hannunsa ta dama, a yanke kafarsa ta hagu, duk irin hukuncin da aka yi musu Allah Tabaraka wa ta'ala ya halatta. To abin da annabi ya hukunta mahabbaru, domin abin da suka yi din kenan, tunda an ɗauko Zainab za a kawo ta Madina, akan hanya suka yi mata wannan cutarwa, kaga hukuncin yan fashi ne a kansu. Shine sai Az-Zubair bin al-Awwam ya ce, fa wallahi, na rantse da Allah, tunda na ga idan annabi ya kira sunan Habbaru na ga fuskarsa na murtukewa, kuma ga irin wasiyar da manzon Allah yake faɗa idan ya tura mayaka. Sai Az-Zubair bin al-Awwam ya ce, na rantse da Allah, laqad kuntu atlubuhu, ni musamman nake neman Habbaru, tunda har annabi yana son a kashe mutumin nan, to ina son in samu Habbaru don in daɗa kusantar Allah. Ba ya ce atlubuhu wa usailu anhu, idan aka tura mu yaƙi, yanda ka san mai leƙen asiri sai ringa tambayar mutanen ƙauyuka, don Allah kun ga Habbaru ta nan, ya za a yi haɗu da shi? Ya ce wallahi, wallahu ya'lam, Allah ya sani, law zafirtu bihi qabla an ya'tiya ila rasulillah, da na gamu da shi kafin ya iso ga manzon Allah, ya ce wallahi kwanansa ya ƙare, laƙataltu, da na kashe shi. Amma Habbaru da yake Allah ya nufe shi da tsira, kawai suna zaune, sun matsala'a ala rasulillah, su ɗaga ido ƙofar sai ga Habbaru yana tsaye, ƙofar manzon Allah ga Habbaru yana tsaye, ga sahabbai a ciki. Ya ce wa ana inda jalisun, ina zaune da manzon Allah. Faja'ala ya ta'azzaru ila rasulillah, yana zuwa ƙofar tanti da annabi aka yi ma annabi, don an yi tafiya ce, a wannan tafiyar ya zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai ya tsaya daidai ƙofar, yana tsayawa sai ya kama ba da hanzari ga manzon Allah. Shi Habbaru ya ce, subba ya Muhammadu man sabbaka, ya Muhammadu, kana da damar ka zagi wanda ya zage ka, saboda yana da kaifin harshe. Shi Habbaru mutumin Makka ne, ya iya zagi na fitan hankali. Shine kamar yana cewa na zage ka, to ka zage ni, gani gabanka. Yana gaya ma manzon Allah, subba ya Muhammadu man sabbaka, ya Muhammadu, ka zagi wanda ya zage ka, wa aziman azaka, ya Muhammadu, ka gallaza ma wanda ya gallaza maka. Faqad kuntu mawdi'an fi sabbika wa azaka, na kasance mutum ne mai zagin ka kuma mai ɓatanci gare ka. Wa kuntu makhzulan, Allah ya kunyata ni. Wa qad bassarani Allah, amma daga baya Allah ya min basira, wa hadani, kuma ya shirye da ni zuwa ga addinin musulunci. Amma wannan musulunci nawa bai hana karama duk abin da nama ba, in ji Habbaru. A Zubairu ya ce kai, wato an ɗanyi kuskure. Ya ce faja'altu anzuru ila rasulillah, sai in kalli manzon Allah, sai in kalli Habbaru, ni ina jiran in ga alamar a filla kansa kuro. Wa innahu la yuta'ti'u ra'sahu, manzon Allah sai sun koyar da kai, istihya'an minhu, saboda kunya, saboda kunyar abin da Habbaru ya aikata. Mimma ya ta'azzaru Habbaru, saboda yanda yake ta ba ma annabi haƙuri yayi yawa. Shi manzon Allah ba kamar mu ba ne, sau ɗaya in ka ce yayi haƙuri an gama. Wato magiyar da yake ta yi yana ta naciya, sai manzon Allah ya ji kunya. Ya za a ce mutum kamar manzon Allah sai an roƙe ka, an maimaita, an nanata, sannan za ka yafe? Wannan shine ya damu manzon Allah. Waje ala rasulullahi, manzon Allah kansa na ƙasa yana cewa qad afautu anka, na yafe. Wal islamu ya jubbu ma kana qablahu, musulunci ya goge duk abin da aka yi kafin a karɓe shi. Sannan akwai Jubairu bin Mut'im al-Qurashi. Jubairu bin Mut'im al-Qurashi shi ma yana cikin daɗaɗɗun sahabban Annabi Muhammad.
Shi ma mutumin Makka ne, ya ba da labari yana tare da Annabi a lokacin da Habbaru ya zo musulunta. Ya ce kuntu jalisan ma Annabi fi masjidihi munsarafa min alji'irana, wurin da aka yi sallah. Manzon Allah ya bar alji'irana bayan umra, fatala Habbaru bin al-Aswad min babi Rasulillah, sai ga Habbaru ya taho daidai ƙofar manzon Allah. Habbaru gashi na a tsaye a ƙofar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Falamma nazara alqawmu ilai, lokacin da jama'a suka daga ido suka gan shi, sai sahabbai suna cewa ya Rasulallah, Habbaru bin al-Aswad, ya Rasulallah, Habbaru bin al-Aswad. Saboda kowa ya san abin da Habbaru ya yi ma Zainab, kowa ya sani. Ana cewa ga Habbaru bin al-Aswad, sai manzo Allah ya ce kadara aituhu, ai na gan shi. Fa arada ba'dul qaumil qiyama ilaihi, nan take wasu sun zabura sun kama takubba za a tafi a kashe Habbaru. Fa ashara ilaihi nabi an ijlis, manzo Allah ya ce zauna. Wani ya zabura yana neman damar ya kashe Habbaru saboda abin da Habbaru ya aikata. Fa waqafa alaihi Habbaru, saboda haka Habbaru sai ya iso. Wannan riwaya ce ta Jubair bin Mut'im. Sai ce assalamu alayka ya Rasulallah, inni ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Na shaida cewar ba abin da ya cancanta abota mu face Allah, na shaida cewar kai manzon Allah ne. Wa laqad harabtu minka fil biladi, na yi ta gudunka saboda na san saƙon da ka ba da. Saboda ka gudu ya dinga yi a ƙasa saboda saƙon da Annabi ya faɗa, ya ce duk inda aka gan shi ga hukuncin da za a mai. Ya ce na yi ta gudunka ya Rasulallah, in shiga nan in fita in koma nan. Wa aradtu luhuqa bil a'ajim, wani tunani ya zo min in bar ƙasar Larabawa in koma ƙasar Farisa gaba ɗaya inda Balarabe, saboda ya sani matuƙar Balarabe na zuwa guri to wallahi sai an kamo shi, saboda masoyan manzon Allah suna nan. Wannan umarni da Annabi ya faɗa ana nan sai an zartar da shi. Ya ce sun mazakartuka, to da wannan tunani ya zo min cewa in koma ƙasar Farisa ma, to sai ikon Allah sai wani tunani ya zo min, sai na tuna waye Muhammadu ne, shin meye halinsa? Zakartuka, na tuna halayenka, wa a'izataka wa fadlaka, da irin yadda kake ba da tsaro ga mutane, da irin yadda kake da falala, wa birraka, da yadda kake da kirki, wa safhaka, da yadda kake yafewa, amman jahila alaika, kana yafe ma wanda ya maka jahilci. Sai ya ce wa kunna ya Rasulullahi ala shirkin, mu mutane ne masu shirka ya Rasulallah, fa hadana Allah bika, sai Allah ya shirye da mu ta dalilin zuwanka. Wa tanqazana bika min halaka, Allah ya tseratar da mu daga halaka ta dalilinka. Saboda haka ina roƙonka fasfah an jahali, ka yafe majahilci na, wa amma kana yablughuka anni, duk wani labari da ya iso gare ka na zage ka ko na ɓata ka ya Rasulullahi, ka yafe min. Fa inni muqirrun bi sau'ati, na yi ikirari da cewar na yi laifi, mu'tarifan bi dhanbi, kuma na tabbatar na aikata zunubi. Sai manzon Allah ya ce wa qad ahsana Allahu bika, ai Allah ya kyautata maka, haythu hadaka lil islam, tunda har Allah ya shirya da kai zuwa ga addinin musulunci. Wal islamu yajubbu ma kana qablahu, shi kuwa musulunci dama da ka karɓe shi to yana goge duk laifin da aka yi a baya, in dai ba hakkin ɗan adam ba ne. Ka ji amsar da manzon Allah ya baya. Shine Az-Zubair bin al-Awwam ya ce wa kana lasinan, mutum ne mai kaifin harshe. To ya musulunta, an dawo Madina, ga kuma mutum yana cikin sahabbai, amma duk da haka sahabbai ba sa jin daɗin shi. Idan aka kalle shi sai a ga mutumin da ya cutar da yarinyar manzon Allah wanda har ta kai ga rasuwanta. To sai ana ta zagin shi, yana musulmi ana zagin shi, kuma ya kware mazagi amma kuma bai ramawa. Kaga ikon Allah, saboda musuluncinsa ya yi kyau. Fakana yusabbu ba'da zalika hatta yabluga minhu fala yantasifu min ahadin. Idan an zage shi, an zage shi, bai ramawa. Sai labari ya isa ga manzon Allah, kai, Habbaru yana cikin bala'i, duk unguwan da ya bi garin nan sai zagi. Manzon Allah sai ya samu labari, hilmuhu wa ma yuhmalu alaihi min al'aza, irin dauriya ta Habbaru Da juriyar wato kuntatawa da ake masa. Shine sai manzon Allah ya kira shi, sai ya ce, "Ya Habbaru, subba man yasubbuka, duk wanda ya zage ka daga yau ka zage shi." Nan ma kaga akwai ayoyin Alqur'ani ai. Manzon Allah wato hikima ce, duk wanda ya zage ka ka zage shi, to magana shi ta bugari. Manzon Allah ya ce Habbaru ya rama, kuma kowa ya san harshensa, mutum ne mai tsananin kaifin harshe. To daga ranar ba wanda ya sake zagin shi. Wannan ita ce hikima. Ba wai annabi yana nufin ka je ka yi zagi ba ne, a'a, sun san waye Habbaru, ya iya ashar, ya iya zagi. To saboda haka tun da baya ramawa saboda musulunci ne, yanzu sun ji annabi ya ba da izini ya rama, to kaga kowa zai kama bakinsa, saboda Habbaru zai ta karkare ne ya rama sosai. Bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, zamanin Sayyidina Abubakar, yana cikin waɗanda suka tafi yaƙi da Rumawa, yaƙin da aka yi shi a Filistin kusa da birnin Ramallah da kake ji a yanzu. Birnin Ramallah shi ne ake kira yaƙin Ajnadain, shekara ta 13 daga hijira kenan, bayan shekara 2 da rasuwar manzon Allah. A wannan yaƙin ya yi mutuwar shahada shi kuma, wanda za ka gani a cikin Siyaru a Alamin Nubala, mujallar na 4, shafi na 597, Kitabul Isaba, al-Isaba fi Tamyiz Sahaba na Ibn Hajar, mujallar na 4, shafi na 597, Siyaru a Alamin Nubala, mujallar na farko, shafi na 315.